Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barka da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa cikin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Maulan Shehu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda Sayyidi Alhaji Shehu Ibrahim yake jagoranta. So a yi sauraro lafiya, fatan za a ci gaba da mana like da subscribe da kuma comment domin sauran wasu amfana baki ɗaya, masha Allah.
فأغرقناه ومن معه جميعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Alhamdulillah. Ga shi dai kamar kwana za a ce kwata-kwata kamar dai jiya aka fara, wanda shi ya turo mu cewa mu zo mu wakilce shi wajen budewa, muka buɗe. Alhamdulillah, masu karatu suka yi ta karatu, Allah saka musu da alheri. Kamar yadda muke faɗa cewa alhamdulillah, wannan makaranta, sannan wannan waje, yin wajen mushe shekara 45 kenan bana ana karatu. Alhamdulillah, muna faɗa cewa shi duk wannan abun neman albarka ne. Duk abun da za a karanta a nan ba abun da shi bai karanta ba. Alhamdulillah, an yi sauka wajen uku kenan, ana cikin na huɗu kenan. To alhamdulillah, Allah ya sa mana albarka. Mu da muka zo, shi ya turo mu zo mu wakilce shi kamar yadda muka saba da mu wakilai ne. Abinda aka samu Allah ya sa masa albarka a ciki. Duk wanda yake nan yana wata representative din albarkar ko wanda aka yi da iyayensu, waɗansu an yi da waɗansu ba sa nan yanzu, waɗansu kamun a haife su gashi nan yanzu mun sake zuwa, mun sake haɗuwa kuma neman albarka. Allah ya saka wa shi da alheri. Allah ya sa albarka. A turo mu wakilce shi da himmarsa da izininsa ya turo mu zo mu yi rufe wannan addu'a. Dama yakan ce a je rufe addu'a, in ka samu aya ɗaya ko biyu ka yi, a samu abin da Allah ya aka samu, Allah ya sa masa albarka ciki. Alhamdulillah, fa arada an yastafizahum min al-ardi fa aghraqnahum ma'ahu jami'an. To wannan duk ana labarin Annabi Musa ne. Annabi Musa abubuwa da yawa a cikin tarihin shi, saboda shi ne kusa da mu, yasa ya an fi kiransa duk cikin annabawa a cikin Alkur'ani, da yadda akwai wato mu'azozi da yawa da bayanoni da yawa a cikin al'amarin shi, da yadda aka yi ya zo duniya, da yadda aka shayar da shi. Kowa ya san dai Fir'auna an gaya masa cewa za a haifi wani yaro wanda kamar zai karya mulkinsa. To sai zama kullum shi yana cikin tsoro cewa ya za a yi wannan abun. To kaga hikima ta Allah ya zo min da wata hikima da ake cewa guje lokacin da mahaifiyar shi bayan ta haife shi da ta ji irin masu neman don yana bi ne duk inda aka samu yaro wanda aka haifa cikin wannan kabilar sai ya kashe ta.
To tana jinsa yayin lokacin da aka saka shi a cikin tukunya ko cikin ruwan zafi, da ta ji tsoro ta saka shi. Haka wannan wata hikima ce ta Allah. In Allah ya nufi abu, komai wahalar abun Allah sai ya maka da shi sauƙi. Shi ne yake yarda cewa Allah nan shi ke iya yin komai, da ji tsoronsa kawai. Amma yanzu gama Allah, duk abun da kake tsammanin tsoro ne zai zama alheri a gare ka. An saka shi a cikin ruwan zafi, kaga bai ƙone ba, saboda kyakkyawan niyyar da ta yi dan Allah aka fito da shi. Aka sake zuwa aka saka shi a cikin ruwa ko cikin akwati, nan ma ana tafiya da Allah yake sanya wata hikima shi kuma shi Fir'auna din wanda yake tsoro, sai Allah ya kawo masa shi gidansa, shi ma Allah ya shayar da shi a gidan. Abin da yake tsoron yake ta nema, da yake Allah ya kaddara haka za ta faru, haka Allah ya so, saboda haka sai ya zo kuma gidan Fir'auna din. Saboda lokacin da aka haife shi kusan ya ƙi shan nonon, wata hikima ta Allah. Duk da wani da ke shi yana ƙarami, wanda da aka shi ana neman masu shayarwa, kowane nono ya zo ba zai karɓa ba. Har Allah sa kawo uwar ta zo ta yi magana, aka ji aka uwarsa kuma jama'a, ka ji ba wani hikima na Allah. Uwar ta zo tana shayar da shi kuma ana biyan ta. Duk mai saboda ta saka Allah daga farko tun da cikin abin Allah kawai ta farwala, ta farwala wa Allah al'amarinta. Fir'aunan da yake tsoron, saboda da duk abin da kake tsoro, in dai dan Allah ne ba zai zo maka tsoro ba. Kai kuma azzalimi, ka tabbata in Allah ya zo kama ka, duk dabara, duk dabara ba kan dabara za ta ƙwace ka a wannan Allah. Aka zo uwar tana shayar da shi ana biyan ta, kaji wani ƙoƙari, wani hikima na Allah. Da biyar biyar da aka yi har ya zama yadda ya zama, ya girma a gidan Fir'aunan da yake tsoron. Daman shi duk da aka kawo masa shi bai yarda da Musa nan ba, yana ganin alamun cewa ba yadda ya iya. Saboda ita kuma matarsa Allah sai ya saka mata sarshi, inda ba ta da da shi a lokacin mata ta riƙe shi. Daga duk abin da muke yi mu yi dan Allah, duk abin da muke yi mu sa Allah a gaba. Komai kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah. Ka ɓata da kowa, ka shirya da Allah. Don Allah shi ne madogara, shi kaɗai ne zai taimake ka. Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ba mu sa'a. To bayan ya kai yadda ya kai, dai malamai sun karanta, kun ji bayan na bayan nan ma gashi yadda aka taho. To gashi da an zo ƙarshe kenan, an gama da Fir'auna, yana ganin an zo ƙarshe, to yanzu kan ba zai tada mu, to yanzu kan mutane nan gare mu tayar musu kawai a ƙarasa, saboda sun yi raini duk raini abin da ya faru. To shi kuma aka fara da ake stafizahu min al-ardi fa aghraqnahu wa ma'ahu jami'an. Bayan an zuga sai shi da kansa, to yanzu kam ya tashi da kansa, mu tafi kawai a fitar da su. Sun yi wannan nufin, kaji ko Allah, sai Allah ya zo ya sake fitar da Musa da mutanen shi, suka bi ruwan suka fita. Shi Fir'auna da ya zo, sai Allah ya sai muka halaka shi da shi da wanda suke tare da su. Saboda haka duk inda kake ka riƙe Allah, duk wanda ya tayar maka wallahi zai faɗi a ƙasa, ko mai girman sa kuwa, ko waye kuma ko mai mulkin ka, ka ji tsoron Allah. Dan hakin da gare na wayannan talakawa da kake rena shi kana ganin su ba kowa ba ne, wallahi manya ne a wajen Allah. Wannan kira ne ga masu mulki da duk wanda suka zama shugabanni, ku ji tsoron Allah. Kun ji dai Fir'auna ne ala fil ardi, Allah ya ce ko ya yi ƙarfin da ya gama, amma Annabi Musa da yake tsoro, Allah ya halicci Annabi Musa ya girma a gidan shi kuma ya zo ya halaka shi. Allah ya tabbatar da abin da Allah ya sani tabbatar, saboda duk Allah ne a ciki. Saboda haka in kana ganin kana mulki, ba mai mulkin ka, ka ji tsoron Allah, kuma Allah shi ya san yadda zai kama ka. Allah ya san yadda yake kama kowa. Allah ya kiyaye mu.
وقلنا من بعده بني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Kullum min ba'di li bani Isra'ila uskunu al-ard. Ha? Fa idza ja'a wa'du al-akhirati ji'na bikum lafifan. To, dan adam yanda yake, bayan Allah ya gama Ya tsara ya halaka musu Fir'auna, don su ba su ma yarda cewa Fir'aunan ba za a yi halaka shi ba, ba su taɓa kawo zuciyarsu ba. Saboda haka sai da Allah ya fito musu da shi, bayan Allah ya halaka shi da ya fito da shi waje bakin ruwa ko aka kai shi filiyami, sannan suka yarda. To bayan hankali kuma ya kwanta, Allah ya bani sarikul arda. To yanzu kan kasa fa riga an ba ku, ta zama ta Allah gani ba ka duk dai wani abin da ake tsoro ya yanzu a zo kuma a shiga harkar, a zo kuma to a zo ba a dawo kuma a kama. To nan ne kuma za a yi wata rayuwa kuma ita kuma sabi, ita kuma sabuwa. Kai za ja ba da aka yi dina bi kun labiba a kullul arda da ja ba da aka Allah ka ranar lahira kuma dina bi kun lafifan, Allah zai kawo mu dukan mu da mu da su Fir'auna da kowa da kowa, kabila kabila za mu zo ranar lahira.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce bil haqqi anzalnahu, ya ce wannan alqur'ani da gaskiya muka saukar da shi, babu ƙari, babu rage, babu kame-kame, babu irin ƙari na sauran littattafai da mutanen ba suka ƙarawa, suka ƙara a cikin abin da Allah ya saukar, babu ƙari. Da gaskiya Allah ya saukar da saboda haka babu. Wa bil haqqi anzala, kuma gaskiya kamar ya ce yana faɗa wata aya menene yake cewa na inda yake in bai ne wala kan ka tazila min hakimin hamid, da kuma inda ya ce yake cewa ya kare wannan alqur'ani, Allah ya riga ya kare shi da duk wani kare kare da za a yi masa, Allah ya kiyaye shi. Allah ya kiyaye alqur'ani daga duka kare kare yanzu ko ba waye ko me kana fara alhamdulillah rabbil alamin arab kana batawa yaro ƙarami zai tashi ya gyara maka, saboda kiyaye wanda Allah ya yi mashi. Saboda haka alqur'ani duk da za mu zo gaba, wata girmansa ya wuce duk yadda mutane suke nufi. Wanda wa za su sallama ke cewa Allah ya kawo mana shi, gefensa na wajen Allah, gefensa ya sauka ma duk wanda ya kawo mana alqur'ani ba zai halaka ba. Abun mamaki, abin da muke samun kanmu a kai yanzu, halin da muka samu kanmu, Allah ya sauke kuma Allah ya gyara mana. Wajen mai da karatun alqur'ani wai shine abin da yake baya. Hakika jarraba ne daga Allah. Duk wanda ka gaya wa zai ce, ah, ya za kai musulmin da kansa in ka ce masa ya aka yi ya bari Qur'ani aka bai da shi yadda ake ciki. Ƙasa ce ƙasar musulmi ce, ƙasa ce an fi wanda ba musulmai ba yawa, ƙasa ne wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da Alƙur'ani, babu littafin da ya kai shi mu'jiza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya zama a ƙasar musulmin har da masu alƙur'ani wai su ne aka bari a baya, har da masu wanda suke kafin wani abun da ba ƙur'ani ba sai aka shi aka ba wa daraja daga malamansu da almajiransu. Gaskiya ne. Wata ran muna da Maulana Mushan Hassan Sisi radiyallahu anhu, muna je United Nation da shi, mun je America, sai yana gaya wa shi sakatare ɗin nan na wani lokaci ko kufi annan ne sunan shi, yake ce masa ba za a zauna lafiya ba, wallahi sai kun ba wa madarasa ƙarfin da kuka ba wa Qur'ani, sai kun mai da yadda ake karatun boko shi ma ku sa alƙur'ani makarantunsu su ma ku ba wai ku haɗa ƙur'ani da boko ba shi yaƙin da yake yi, a'a, ƙur'anin a ba shi darajarsa da mutuncinsa da shi da malamansa, a kula da su kamar yadda ake kula da kowa. Sannan shi tuna alƙur'ani shine asali, sauran abubuwa da mutane za su yi na gaba wannan alhamdulillah ga su nan yanzu yawanci wanda suka haddace Qur'ani ba su yi bokon ba, amma sun shiga cikin hulɗar duniya. Abinda shi mai kaduwar Qur'ani ya bambanta da ɗan duniya, shi alheri ya riga ya shiga zuciyar shi, An riga an saka alheri. Malamai sun ce alheri ya shiga zuciya, sharri ba zai shiga ba. Ko bai hana a yi bokon ba, amma tunda malamai sun ce Qur'ani ba a san a haɗa shi da wani abu, aka ba shi Qur'ani shi aka haddace. Kamar yanzu alhamdulillah makarantunmu da sauran makarantun yan uwa duka yara ƙanana suke haddace Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani. Yanzu akwai injiniyoyi, akwai komai da komai a cikin Alƙur'ani. A shi tun farko an ba wa Qur'ani daraja, an ba shi girma, da yanzu dukan duk waɗansu gwamnoni waye waye namu duka ma da Alƙur'ani. Ma'aikatanmu yawancin su nan wallahi da Qur'ani ya shiga zukatansu sun samu wannan tarbiyya, da yanzu duk abin da muke shan wahala nan da ba za su da ba cikin shi. In ka je ƙasashen waje ka ga yadda aka ci gaba komai, watan a'udhu billahi subhanallah, sai ka yi mamakin mutanen mu da suke zuwa waje, tunani suke yi ne, saboda komai an yi sirri mutane, komai lafiyarsu ne, hanyoyinsu ne, komai nasu. Mutum ya taso baya da tashi hankali, ga security an bar masa kansa ya yi tunani. To mu nan sai ga shi abun sai a ta cewa corruption, a ta cewa wane ne wane ne. Na tabbata wanda ya karanta Alkur'ani ba zai je yana tunanin yana tara biliyoyi a cikin account ɗin shi wai saboda wani abu ba. A in ka tara ka sadaka yi sadaka. Dama kai Ubangiji mai yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fihi, ko in mulki ne kake yi, kai wakilin Allah ne, kai khalifan Allah ne akan mulki. Kawai kai naka gode wa Allah, kai ne mai mulkin, ba mulkin ka ake yi ba. In kai mai kuɗi ne, ka sani wannan kuɗin ba naka ba ne, Allah ya sa khalifa ne ya gaya za ka yi da abin da ya baka. Ya tara ma kuɗin nan, ka yi abin da ya ce a yi, ka taimaki mutane, ko ka je ka tara kana cewa kana jira wai za ka tara wa 'ya'yanka ko wani abu. 'Ya'ya kai da su ka san wa zai riga mutuwa, har ka san alherin da ka bar musu. Ai ba abin da za ka bar musu na gata na 'ya'yanka sai ka bar musu Allah. Ka ce ka tara kuɗi saboda yara, ka san yaran kai da su wa zai riga mutuwa? Ba fa kuɗin ka ba ne fa kai da yaran ka. Wallahi wallahi Allah ya ce mu an fi koyi ma da mustakhlafi nabi, wallahi kuɗin Allah ne ya bani da zama khalifa kawai a kai. Kai masa yadda kake so, saboda wallahi in ba kai ba, ni talaka in muka je lahira ni da kai sai da riga ta wucewa saboda talauci na, amma kai sai Allah ya ce ka kiki da kowa ba gudu, yaya kai da shi, mai kai ka yi yadda aka ce a yi. Ilimi ne, ka zama khalifan Allah na gaskiya kan ilimi, ka ba da ilimi na tsoron Allah. Mulkin da Allah ya baka mulki, ya baka mulki ne kawai don ka je ka kai ka jiyar da kai kan wanda mutum ya zama babban mutum, wai sai ya ware wani abu nashi da shi da zuriyarsa da kowa, sai a canja musu life, wai yanzu ne shugabanni. Kai ka san mai shugaba kuwa? Komai naka daban, ka ji ai mu ne, kai ne wa gobe kuma ba kai ba ne, sai ba ka da kuɗin al'umma ka yi da shi, ba kuɗin ka ba ne wallahi. Duk masu ɗiban kuɗaɗen mutane na ina ne, na ina ne, na gwamnati da na waye, wai suna gani suna jin daɗi. A'a wallahi ranar lahira a gaban Allah ba jin daɗi, babban babban tashin hankali ne. Ka gode wa Allah, Allah kai ya sa ka kai ne mai bayarwa, ba ka cikin masu karɓa. Ka gode wa Allah, Allah ya maka privilege, kai komai kuma daidai gwargwado. Kamar karatun da muka yi, wani karatun shehi da muka ji na wani mutumi da iyali shi suka tafi wajen annabi cewa talauci ya musu yawa. Shi kenan annabi ya gana ya zo ya ce maka shi kenan alhamdulillah, yanzu dai Allah ya ce za ku yi arziki, amma ku zaɓi biyu, ko a ba ku arziki rabi lokacin da za ku mutu ku mutu a talakawa, ko a ba ku arziki a ƙarshen rayuwarku. Sai ya samu matarsa ya ce me shawarar ki? Ka san mata da su ake shawara, ka samu mai sa'a a yi sa'a, Allah ba mu sa'a. Sai ta ce a ina, ai wallahi ku je ka je karɓo kuɗin kawai yanzu kuɗin sauran kuɗi. Sai ta faɗa ya fage son rikici, arziki talauci baya ƙarfi, abin da ke tashi hankali. Ta ce ita dai kawai a ba mu kuɗin yanzu, mu dai a ba mu yanzu. Ya gana ba ta a ba mu ta so ka bi kuɗi.
Da suka karɓi kuɗi suka koma gida. Matar sai ta ce, kaga shawara da zan maka, mu dai Allah ya mana, mu ne yanzu masu kuɗin, dole rayuwar mu ta canja da rayuwar talakawa, amma abin da za mu yi, in mun gina mansion, gida mai kyau, sai mu je mu duba talaka, shi ko mu gina masa gida irin nashi na talauci, daidai ga gobe shi ma ya samu. Duk abin da muka yi wa kanmu, to mu samu almana talakawa su ma mu musu. Ta ce kawai shi kenan, shi har Allah ya kawo mata wannan basira daga Allah ta yi kayanta. Aka ci gaba da yi. A'a, lokacin da ya kamata su yi talauci, aka ga ba su yi talauci ba. Annabi ya ce me labarin ku? Sai aka ce ai ta ji, ta ji, ta ji abin da ta ce. Saboda haka sai Allah ya bar musu arzikin su har su mutu. Saboda me? Saboda sun kula da talakawa. To da haka ba wai ka je kana tara kuɗi kawai ke da ƴaƴanka da zuriya, a'a, Allah yana kallon ka. To kai kuma kai sauri, tunda Allah ya ce duk mai bayarwa Allah zai bashi. In kai alheri zai ninka maka sau 10. Mazalla zai yi Allah qardan hasan. Da ya fi wa ka gane ga abu a hankali, ga abu a tunani, ga Allah komai. Allah ya ce shi ne wanda kuma kake kira banki da ba Allah, Allah ya ce ba ni, shi banki yana yi wata kila zai kare, amma Allah ya ce kana bashi yana ninka maka. Yanzu ya zaka zauna da kuɗi, kana da kuɗi, ka tsaya kana ka mutu ranar lahira ka shiga wuta, an yi asara da kuɗinka. Allah ya ba ku kuɗi a garin kun, kai ne mai kuɗin garin ku, yi ƙoƙari ka duba duk abin da kuke ci, ka je ka siyo talakawa gero, shinkafa. Wallahi kuɗin naka zai dawo ne, ba talauci za ka yi ba. Gashi kana jin daɗi, kana ciyar da halittar Allah, suna jin daɗi, suna maka addu'a. Bayan da za a yi wanda yake da irin wannan abu kaga ya lalace ko zuriyarsa ta lalace, saboda ya riƙe Allah, Allah ya riƙe masa. Saboda haka masu kuɗi, wanda Allah ya ba ku kuɗi, wallahi ba Allah ya ba ku kuɗi don ku ta fata ka ku kaɗai ba ne. Ka ji dai wannan matar, in ka sayi marsandi, ka je ka samu wata yar 505 ɗinka, ka samu wani alaran ma shi ma ka bashi. Eh mana, eh, kana neman zaman lafiya. Saboda in ka cinye wannan kuɗin ba kai ba, abin da Allah zai kama ka da shi wallahi ba zai misaltu ba. To gara ka yi wannan, Allah ya baka confirmation, in dai kana yi ba za ka mutu talauci ba. Da ba ka da mai kuɗi ba ka samu hanya ba. Kuma in ka fito, abin da ka bayar ba ta hanyar Allah ba, banza ne. In ka bayar ga Allah, an sake sa maka a akawun ne, an ninka maka. Allah yana kuɗi, Allah yana karo maka. To kana da kuɗi, ya za ka tsaya kana zaluntar mutane, kana hana mutane? Ka ƙara da kuɗi da duka ka ba bayin Allah, wallahi ka mutu ka gani. Ba tarihi karatun da aka ba mu na wa kana abu masalihan ba, na gaba karatun da za mu yi, wanda aka shigo aka gyara katanga saboda ajiyar da take karkashi. Me ya ce? Yace Allah yana tsoron kar wannan katanga ta faɗi, wannan abun da aka ajiye musu ya lalace, ko baban su mutumin kirki ne. Saboda haka Allah ya kiyaye masa. To ashe in ka kiyaye, Allah zai kiyaye maka. Allah ya kiyaye mana. In ilimin ne Allah ya baka shi ma, ka yi ƙoƙari ka ƙara bincike. Kamar abin da yake faruwa yanzu, mutane alhamdulillah wanda Allah ya saka hanya akan hanyar karatu, kowa ya sani da yadda ilimi yake da ƙarfi, yadda ilimi yake tafiya da hujjojin shi. Kaga malamai, shehi namu, ina ji bayan da zuwa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya tashi ya tafi Kano don neman wannan karatu. Lokacin ba shehi ne sosai, amma kowa ya san shehi ya tashi ya tafi Kano don neman karatu. Yana tashi ya riƙe a ƙasa littafai aka yi tafi gidan shehu mai hula ana ɗaukar karatu. Saboda haka ba maganar ƙarshe a karatu. Wani rikici mutum ya kai wani matsayi babu, a wannan ne Allah zai kai mutum abin da ya kai wannan yanzu. Yanzu wannan albarkacin da muke ta albarkacin wannan ijtihadin da shehin yayi, yayi ta yi, yayi ta yi, ya je nemo mana har ya zama mu da yadda ba mu karatu ba mu zo a ce za mu yi karatu. Kaga wannan amana ce dan Allah, malamanmu da masu neman ilimin mu, dan Allah kar a bari wannan harkar ta karatun addini ya ja baya, dan Allah a farfado da shi. In talauci kake cewa ƙarfe kai gidu ba ya ba zai yi bu na ko in fauki dan saboda talauci kace a yanzu na masu a Ita karatun dai yanzu ba shi ne zan malam Kabiru ana musu da dai malamai har dariya ake yi mutane masu kallon Facebook ɗin nan. Kuta kuta ba malanta ake ba, wasa kawai in dai kusan karatu. Ba zan ne maka wata ta shehu yana cewa wanda ya haddace hadisi 100,000 ma ya haddace Qur'ani, ya ce ba ma ba za a kira shi malami ba ko da wasa. Hadisi 100,000 ba malam da Alqur'ani. Aksariyan masu musu musu na in kaje fara Qur'ani ba su haddace ba, kawai su kana haddace kaɗan kaɗan ne na karatun wayo da karatu ya zo ya ce zai musu shi kenan. Ba wasa ba ne ba addini jama'a, ya malaman addini, ya almajirai, ba wasa ba ne ba. Ku kai amana yanzu dan Allah duk aka zauna duk muka tsaya a din haka din, dan Allah wanda za su zo mana baya ko me za mu ci mana? Ke sa kowa yanzu da babba da yaro kowa sai da kuɗi kuɗi kuɗi, saboda suka zo sun zo sun samu yadda son kuɗi suke yi, ke sa su masu ba su ma san ma darajar karatun ba sai kuɗi. Sai kuma karatun ma na zamanin ma ba za a yi shi ba, certificate kawai ake nema saboda za a je aikin gwamnati a samu kuɗi, shikenan. Kuɗi kuma mai amfanin kuɗi? Ba su da amfani sai za ka sayi wani abu ko? Kuɗi ba abin da za su maka sai buƙata ta zo, amma ilimi dole daga can ne, a nan ne za a haɗu, nan ne za a samu hikimomi. Me yasa aka ce cewa bayan an gama hadisi da Qur'ani sai majma'an malamai in abin da suka taru da Allah da wurin wannan musu musu aka malamai za ku kawo mana, za ku kawo mana abin ƙarshen zamani. Akwai abin da muke buƙata yanzu haka addini ana neman fatawa da za su sauƙaƙe wa mutane waɗansu abubuwa addinance saboda zamani ya canja. Amma malamai an zauna ba wannan ne da mutane ba, abin da mutane kai musu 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 akan abin da ba bai kai ƙarya. Duk abin da kake karanta ta kan ba karanta shi ba ne da jama'a ba yasa duniya ta zauna lafiya ba. Hadisan nan da ake ce wani hadisi ba ke wani hadisi ba yasa ka an maka aiki kawai ka karanta ka fara abin da suka bari ka wuce sai ka zauna lafiya. In aka fara wannan kushi ai ba karatu bai hadisi ma suna cewa ba kamar ba su cewa ba ma hadisan eh mana duk saboda wasa zai su kawo ƙarfi. Amma ba ne kuma ba ne mu mun taso zamanin da ba Allah ya bar mana irin su shehu suna raye ba, da wannan karatun ma ba za mu ji shi ba. Wallahi haka za mu zauna a ta wannan musu musu akan ƙarya, kuma Allah ba zai tambaye ka duk wannan abun da ake addinin Allah, Allah zai tambaye ka. Saboda haka malaman addini dan Allah dan Allah a tashi, kada a zauna ana cewa kawai ba abin da aka karanta. Wallahi ka ji wanda aka ce hadisi 100,000 ma ba malami ba ne, wanda aka ce hadisi 200,000 ba malami ba ne, wanda aka ce hadisi 300,000 da Qur'ani shi ne yake da wata ila wannan za a gani za a fara cikin malamai, saboda shi ya haddace hadisi wajen miliyan nawa Imam Ahmad ibn Hanbal. Saboda haka dan Allah amana ce a hannu, kuma kowa ga gan shi a duniyar nan da abin da Allah ya dora shi a kansa. Amma sai kuma wanda ba da lafiya ba abadan. Kun ɗauka Allah ka ya halicci ya kawo duniya kawai wasa ne.